Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, ina muku barka da warhaka. To da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da yake cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin da yake cikin wannan rana Allah ka kare mu. Allah ya kai mana katangar ƙarfe tsakanin nagari da mugu. Dukkan mai mugun nufi Allah ka mana kaidin kansa. Tsautsayi da asara Allah ka kiyaye mu, sharrin mutum, sharrin aljani, dukkan abin ƙi Allah ka kare mu. Ya Allah ya Ubangiji wa dukkanin kowa da kalolin buƙatun alkhairi Allah ya biya mana. To ‘yan uwan musulmai, yau ma mun zo muku da wani sirri mai ban al'ajabi, mai ban abin mamaki. Insha Allah kuma wannan ba abin mamaki ba ne ba tun daga kariya daga Allah ne. Yawwa, to shi ne muka ce muku shi ma ba mu kawo muku shi ma domin ku amfana da shi. Sabida wato shi ma nan dai gaskiya akan dafa'i ne da jalabi da kuma kambun baka. Eh, ma'ana kambun baka da kambun ido da dukkan abubuwan dai da kake dai, ka san akwai masu yi muku baki da sa ido da sauransu dai. Wanda za ka ga suna ta ma baki ana sa ma ido da sauransu akan abubuwan da kake yi da al'amuranka. To in kai wannan duk mutum in yayi ma ko wani jifa ko wani abu dai haka dai, to in Allah ya yarda zai koma kansa fa in dai kai wannan abun insha Allahu. Eh, wannan abun yadda ake yin sa ana yin sa ne kamar haka. Eh, in kai wannan abun in Allah ya so ya yarda, wato dukkanin sharrin mutum ko sharrin aljan ko sharrin dukkanin abun ƙi dai, ko za a jefe ka ko da ido ko da miye, duk abin da za a jefe ka da shi, to insha Allahu wallahi sai dai ya koma kan mutum. Amma kai dai ba ya dawo kanka ba insha Allahu. To wannan abun dai ana haɗa shi ne dai kamar haka. Eh, yadda ake haɗa shi za a samu wahainiya. Eh, wahainiya kowa ya san dai wahainiya. Eh, in ma dai mutum bai san ta ba zai iya yi mana magana ta WhatsApp sai mu turo mar ita ya ga irin ta. Eh, za a samo ta ne. Misali ba wai ana samun ta ne haka wadda ta mutu haka busasshiya. Eh, in aka same ta busasshiya za a daka ta ne. In aka daka ta sai a samu sassaƙen kuka. In aka samu sassaƙen kuka sai a haɗa su a daka su gabaki ɗaya su zama gari kenan. Eh, in aka daka su, haɗa su ne kamar haka. Za a haɗa su da sassaƙen kuka da ita wannan hawainiya, wato wahainiyar busasshiya fa ake so. Eh, ana samun ta, za a same ta busasshiya. Sai a haɗa su, sai a daka su su zama gari. Sai a samu turaren juda. In aka samu turaren juda misali sai a haɗa su, sai a cakuɗa su gabaki ɗaya. Eh, in suka zama gari misali aka sa wannan turaren, kaga zai zama dai kamar dai hayaƙi ne. To yauwa in ka yi wannan ya zamanto sai kana hayaƙi da shi a daka shi dai da yawa. Inda zai zamanto dai kullum in ma ofis za ka na zuwa, in za ka fita sai kana wannan turaren. In ma kasuwancinka za ka fita sai kana wannan turaren. Dukkan dai ko fita za ka yi, za ka iya wannan turaren. Duk inda za ka je za ka iya wannan turaren. To dukkan wani sharri ko wani tsautsayi ko wani asara ko wani masu zamba cikin aminci ko ƴan yaudara ko masu abu dai duk gayi nan dai. In dai kai wannan to wallahi tallahi insha Allahu ba abin da zai same ka. Ko mutum ya yi ma jifa ko ya yi ma makaru ko ya yi ma abun nan, to wallahi tallahi in dai kai wannan insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya yarda in dai kana wannan turaren in za ka fita to ba abin da zai same ka insha Allahu. Eh, sai kana yin kaɗan same da ɗan dama kana yi, wato ma'ana ka daka shi da ɗan dama. Eh, kana yi ba. To in dai kana wannan insha Allahu, in Allah ya so ya yarda ba duk abin da aka ma mutum sai dai ya koma kansa. Eh, insha Allahu. Allah 'yan uwana a jarraba shi a gani. Shi ma kamar dai yadda muka gaya muku ne akwai abubuwa kala kala. To amma da ke yanayi ne za mu ta kawo muku su a hankali a hankali insha Allahu. Dukkanin abubuwan da mutum yake buƙata insha Allahu za a kawo. In ma dai mutum bai ji matsalarsa ba an gaya wannan abu, eh to.
To in Allah ya so ya yarda za mu kawo muku su a hankali a hankali in Allah ya so ya yarda. Eh, Allah ya shige mana gaba. Dukkanin abin da muka kawo cikin gidan nan, ya Allah Ubangiji, kowa ya jarraba ya gani. Ya Allah Ubangiji, Allah ya sa ya dace akan wannan abu. Ya Allah Ubangiji, mu dai mun yi shi kamar yadda muka gaya muku ne, mun yi shi mun jarraba. Duk abin da za mu kawo cikin gidan nan sai mun jarraba mun yi shi. To dan Allah 'yan uwana a jarraba a gani, in sha Allahu za a ga fa'idar abu. Wannan abun dan Allah, dan Annabi mutum ya jarraba ya gani. Sabida mutane kai baka damu da mutum ba, mutum ya damu da kai ko ba haka ba. To shi ya sa muka kawo muku wannan dafa'i ne, jalabi ne kuma makar duk wanda ya ma jifa akan wannan abu, wallahi tallahi in dai kai wannan hayaƙi, kai ka shiga cikin ko ina ne, ka yi kanka tsaye, ba abin da zai same ka. Ko me ba kallon ka za a yi ba, in ma idan za a zo kai. Dan Allah ayi wannan abu a gani don Allah, za a sha mamaki. In ma kana da 'yan adawa, don Allah kai wannan abu ka gani, ko a ofis ɗinka ko a wajen kasuwancinka, kai ko a ina ne in dai za ka fita, dan Allah kana yin wannan.